Yaro yanzu in ya je makarantar Qur'ani, kamar inda in ya je boko ya zo yi wani abu, zaka ɗauki kyauta ka bashi, haka zaka masa. Ka ringa kyautata masa, ka ringa nuna masa cewa in yayi zaka mai kaza. Ɗaya kenan. Abu na biyu, malaman makaranta da suke mugun masifan dukan yara, suke cire musu son abu. Shi mutum in yana abu, ana bin shi ne da lutuf da tausasawa har ya gane menene yake so. Mu an dake mu a baya da muke karatu, amma ba wannan yake nufin cewa yanzu sai mun daki wayanda za mu koya ba.
Sunana Malik Abdulaziz Ibrahim Muhammad, wanda an haife ni a garin Lagos State a unguwar 1004 a 1996, as 1996, 14th April, wanda na fara karatu na Ƙur'ani tun ma ban san ma yaushe na fara yi ba, da school at the same time ina boko ina karatun Ƙur'ani a gida da mahaifina, har na kai shekara 9 na haɗa hadda farko ina gida. A daidai lokacin ina primary 3, na ƙara yin hadda ta biyu ina ɗan shekara 11. Bayan na gama karatu sai aka ɗauke ni aka kai ni karatun almajiranci a garin Gusau, tsangayar Malam Gwani Balarabe. A nan na yi karatu na shekara 4 ina almajiranci na ƙolanci, ina bara ina karatu har na tsawon shekara 4. Bayan na gama karatu a nan aka ɗauke ni aka kai ni garin Jos, Plateau State. Akwai makaranta da ake kira Albayan. Makaranta ce ta Larabawa wanda suke daga Jordan a ƙarƙashin ƙungiyar Almuntada wanda take da sashe a nan Alfurqan. Nan na yi karatu na addini da boko a haɗe gaba ɗaya har na tsawon shekara 6, matakin secondary school kenan. Wanda a lokacin dai ina yi shi ma ina Ƙur'ani. Na yi karatun Ƙur'ani a Gusau, na yi karatu a ɓangaren ƙira'atul ashara, farko ƙira'atul saba, sannan na cike da matnu durra fil qira'atul thalath, wanda na ƙarasa ƙira'o'i ƙwara 10, wanda in ka haɗa ƙira'o'in ƙwara 10 sun cika ƙwaya ruwayoyi ƙwara 20 kenan. Kowane ƙari'i ƙwara ɗaya yana da riwaya ƙwara biyu. Bayan nan to akwai ɗan rauni a cikin karatun da na yi, sai da na tafi Jos sai na haɗu da wani malami ana ce mishi Dr. Sani Abdullahi Jos, ana ce mishi Malam Bala a garin Jos. Shi ma a wurin shi na ɗan fara samun taimako, ina maimaita karatun da na yi a baya saboda yarinta da wasa, lokacin ina ƙarami ba son abin nake ba. To ya taimaka min sosai. Bayan waɗansu shekaru ya bar garin sai ya koma garin Sokoto. To a dai lokacin da na gama karatu a garin Jos sai na samu dama, bayan na yi diploma a nan na shekara 2, sai na samu dama sai na tafi wurin shi na shekara 1 na ƙara wannan ɗin karatuna. To a shekara ta 2018 sai na shiga karatu na gadan-gadan na karatun abin da ya shafi na'ura, wanda ake kira software developing and kuma data analysis at the same time. A haka kuma bayan na gama courses ɗin da na yi shekara 2, na zo na ƙara shiga ɓangaren abin da ya shafi cyber security, wanda ban daɗe da shi ma gama shi ba. So a wannan lokacin shekarun da na yi karatu, na yi gasan Ƙur'ani sosai tun ina ɗan ƙarami, tun ina ɗan shekara 7 na yi gasar Ƙur'ani a ƙarƙashin ƙungiyar Nakomiyo ta Lagos State, wanda na yi izu 2, na yi izu 10, har na zo na dawo garin Gusau na fara izu 40, izu 60, har na zo ina izu 60 da tafsiri. A shekara ta 2014 na rufe gasar Ƙur'ani, saboda na yi gasar Ƙur'ani har na kai na wakilci Najeriya a ƙasashe kamar Mali, Togo da ƙasar Zimbabwe. A ciki kuma na je Togo na yi na ɗaya a gasar Ƙur'ani da na je a ƙarƙashin wata ƙungiya da ake cewa An-Nahda. Ta shirya wannan gasar ta Ƙur'ani, ta gayyaci ƙasashen Afirka gaba ɗaya. Wannan gasa na yi na ɗaya, wanda akwai ƙarƙashin wata ƙungiya da ake cewa Iqra, ta kuma na je Mali na yi na uku a ɓangaren 'yan ƙarƙashin 'yan ƙasa da shekara 15. Lokacin ina shekara 15 na je na yi na uku a lokacin a mataki na izu 60 shi ma. So wannan shine takaitaccen tarihin rayuwa.
A taƙaice yanzu ka iya ƙira'a aƙalla guda nawa?
Eh to alhamdulillah ala kulli hal, kamar da na faɗa maka na yi karatun ƙira'o'i gaba ɗayansu. Na samu na karɓi wasu a gurin mahaifina, na karɓi wasu a gurin malamai daban-daban, kuma na karɓi su a tatari. Yanzu ma da nake maka magana ina ƙara karɓa, saboda su karatun ƙira'at ƙwarinsa shine samun malamin da zai ko da yaushe a ce yana sauraron maka. Amma na samu daidai gwargwado, na yi Duka ƙira'o'in da suka sahihanta a karatu da su ina da ido a cikinsu, sai dai ɗan rauni da ba za a rasa a wani ɓangare ba.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين.
إن الله اصطفى آدم ونوحا وآل إبراهيم وآل عمران على العالمين.
مالك يوم الدين.
Ya aka yi ka fara amfani da kafafen sada zumunta?
To gaskiya, kamar yadda kowa ya sani ne, duk wanda aka ce yana da interest akan abin da ya shafi IT, which is ko kuma duk abin da ya shafi technology and everything, zaka samu cewa ya san me ina duniya ta dosa. Zaka san cewa ya zaka ga cewa mutumin da a ce fannin shi ne abin da ya shafi yanar gizo ko abin da ya shafi technology, ya san cewa duniya nan gaba gaba ɗaya komai zai koma a yanar gizo ne. So wani lokaci ina zaune, kamar ina ga 2021, so ina karatu da yaran da muke yawan karatu da su, wanda ɗalibai na ne su biyu, muna karatu da su. So to muna yawan karatu, muka fara karatun harji wanda aka sani a nan gida, karatun gida da muke yi ana shi kiran shi harji. So to muna yi da wata rana kawai sai na ɗora kamera, sai na ɗauka. Da na ɗauka kawai, dama ina da wani TikTok account da nake kallo da shi, kawai sai na ɗaura. So daman ko a can a Instagram dama an sani saboda ina kan yi karatu live, ana inviting ina live sessions irin yan Maghrib, Morocco kenan, yan Algeria da yan Sudan lokacin da yan Masar. So nan an riga an sani wa'yansu wannan ɓangaren sun sani lokacin kaɗan. So a TikTok dai gaskiya ban da wannan a lokacin. So na ɗora karatun, to na kwanta da daddare, daman da daddare ne, washe gari ina tashi sai na samu karatun ya tafi. So shine to dama a daren da muka karatun na yi mun yi kamar na yi da yawa, bidiyon ya yi tsayi. To shine washe gari na ɗaura shi, da na ɗaura shi sai na samu cewa ya tafi irin tafiyar. To ni kuma lokacin ba zan iya, saboda messages ɗin da ake bombarding ina da su da comment, sai na goge account ɗin kawai. So da na goge account ɗin sai na fita irin bayan sati ɗaya, duk inda na je sai mutum ya gani sai ya ce min ya gane ni ne wani kaza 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 kaza. To ni kuma gaskiya a yanayin rayuwa na bana son in fita guri mutum ya ce ya gane. Wannan abu bana so saboda yana sa ni in ji na takura a lokacin. Ina da anxiety na social wannan. To amma dai daga baya dai aka shawarwari shine na koma na fara. Ina son tech, ina son abubuwan da suka shafi social media, amma bana son shuhura. Bana son mutane su sani. Ina so in yi taimako abin da ya shafi ɓangaren Ƙur'ani, in ga na taimaki mutane, amma ba tare da an ga fuskata ba. Saboda yanzu duk inda ka je za a shaida ka, saboda ni ina da ɓangare da yawa da mutane suke gani na. Wani zai iya gani na ɓangaren Ƙur'ani, ko ba ɓangaren Ƙur'ani za ka gani ba. Akwai abubuwan da nake musharaka a cikin su wanda za ka iya gani na a wani guri, wurin da ni a karan kaina ba zan so ka ganni a gurin ka nuna sanayya ka san ni a gurin ba, saboda yanayin ayyukan da nake yi. So to irin wannan abun yakan sa ina so like I should be, ya zan ce da Hausa, in zama ni dai a matsayin mutum ɗan adam kamar kowa, zan iya shiga ko ina na yi abubuwa na yau da gobe, na yi na fita lafiya ƙalau. To wannan yasa bana son Yawwa, bana son irin wannan ɗaukakan.
Ba tare da ɗaukaka ta tare ka ba.
So abin da ma na samu taimako da shi shine a kudu nake. So da yawa ina samun wannan matsalolin ne in na zo arewa, irin ka zo Kano, ka je Sokoto, saboda ba yanayin projects ɗin da muke yi yana sa mukan yi zirga-zirga da yawa, mu je ƙasashe da mu je states daban-daban. To sai ka je irin wannan guraren ne za a ce an gane ka ko menene. To wannan shine dalilin da yasa na fahimci cewa to akwai contribution ɗin da mutum zai iya bayarwa ta yanar gizo. Kawai you just have to know how to manage it. Yadda za ka yi managing ɗin fame ɗin in ya zo maka, ka bi shi a hankali. Because wallahi kamar yadda wani malamin yake faɗa ne, yake cewa ita waya kamar kwalba ne, duk abin da ka zuba a cikinta haka kalanta zai zama. In ka zuba giya, kwalbar giya kenan. In ka zuba ruwa, kwalbar ruwa. To haka ke. To ni gaskiya iya abin da challenges ɗin ce na fi facing abin da ya shafi wannan shine yanayin da zan yi managing rayuwata, personal rayuwana da kuma da social media.
Da kuma ta social media.
Gaskiya har yau yana bani wahala wannan.
Da me da me kake wallafawa a shafukanka?
Eh to gaskiya na fi wallafa abin da ya shafi challenges na karatu, harji. Saboda ni gaskiya mutum ne wanda tun ina karatun allo ina son harji. Yawwa, ina son harji.
Za ka iya ɗan rera ma?
Eh to shine kaman a suratul Baqara Allah subhanahu wataala ya akwai su tilkar rusulu ƙwara ɗaya ɗaya ɗaya, ina ga har ƙwara tilka har ƙwara takwas.
Akwai tilka ummatun qad khalat guda biyu, akwai tilka amaniyuhum ƙwara ɗaya, akwai tilka rusul faddalna ba'dahum ala ba'd, akwai warafa me, akwai ta Allahu la ilaha illa huwal hayy amana rasul, tilka rusul faddalna ba'dahum, tilka amaniyuhum, tilka ummatun qad khalat laha ma kasabat wa lakum ma kasabtum. Ina ga ƙwara takwas. To irin wannan su ne mutum zai karanta sai ce tilka ummatun qad khalat laha ma kasabat wa lakum ma kasabtum wa la tusaluna amma kanu ya'malun, tilka amaniyuhum qul hatu burhanakum in kuntum sadiqin, tilka ar-rusulu faddalna ba'dahum ala ba'd minhum man kallama Allah. Kaga wannan shine haji, ka ɗauko duk tilkan da take cikin Suratul Baqara ka fara kirgota daga farko haka.
Alƙur'ani.
To ba zan iya tuna sauran ba yanzu gaskiya, saboda abu ne wanda sometimes suna buƙatar natsuwa kafin ka wannan.
Za ka iya karantawa masu sauraro ko da wata aya ce daga cikin Ƙur'ani?
Take da irin wannan abubuwan ko?
Ko da da wata ruwayar.
Okay. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا قوا أنفسكم وأهليكم نارا. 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 وأهليكم نارا. قوا أنفسكم وأهليكم نارا. يا أيها الذين آمنوا قوا أنفسكم وأهليكم نارا وقودها الناس والحجارة. وقودها الناس والحجارة. عليها ملائكة غلاظ شداد لا يعصون الله ما أمرهم ويفعلون ما يؤمرون. عليها ملائكة غلاظ شداد لا يعصون الله ما أمرهم ويفعلون ما يؤمرون. عليها ملائكة غلاظ شداد لا يعصون الله ما أمرهم. لا يعصون الله ما أمرهم ويفعلون ما يؤمرون. عليها ملائكة غلاظ شداد لا يعصون الله ما أمرهم. لا يعصون الله ما أمرهم ويفعلون ما يؤمرون.
عليها ملائكة غلاظ شداد لا يعصون الله ما أمرهم ويفعلون ما يؤمرون.
Akwai abubuwa da dama da kake yi a kafafen sada zumunta na koyar da Ƙur'ani da abubuwa da yawa. Wane fata kake da shi ko wane buri kake da shi nan gaba?
To gaskiya tun ina ƙarami kamar mahaifina nake, ban da wani buri da ya fi mahaifina ƙari'in Ƙur'ani ne, amma sai ya mai da hankali kan kasuwanci sosai. Sai kasance shi babban abin da yake mutane shine ya zauna ya samu lokaci ya dawo daga kasuwancin shi ya karantar da mutane. To ya daɗe ina gaya min cewa a rayuwa kowa da hanyar da zai iya taimakawa al'umma, ba dole sai ka danna naka dream ɗin ba, wato mafarkinka, ka biya wa mutane al'umma, za ka iya achieving naka kuma ka achieving wanda za ka taimaka wa mutane kamar yadda yi.
Kuma ka achieve na mutane.
So dama ni right from time tun ina ƙarami ina da dream ɗin in yi wani abu da zai zama min ba wai ina aiki ba ne don in samu daga cikin Ƙur'ani, amma ina aiki in samu in kashe wa Ƙur'ani, wanda shine fatan da na ci ina yaro, wanda kuma alhamdulillah Allah ya kawo mu lokacin da yanzu yawanci hidima sai dai ni na samu daga cikin harkokin da nake yi na sa a cikin Ƙur'ani, ba wai in samu a Ƙur'ani ko na samu a Ƙur'ani sai in juya shi a cikin Ƙur'ani.
Harkokinka.
Because fara idea ɗin fara online classes ma ya fara ne cewa projects ɗin da muke yi irin wannan da muke tafiye-tafiye, muna zuwa makarantun almajirai, tsangayoyi da makarantun hadda, muna zuwa mu ɗauki yanayin da suke karatu, in ya kama a tallafa musu a tallafa musu. Abu ne wanda kaga is money consuming, yana jan kuɗi, wanda dole in za ka yi kana buƙatar kuɗi. So to farko kaga kana buƙatar abin da zai ringa baka income ka yi shi, saboda yanzu kai relying cewa mutane za su baka kuɗi, ba za su baka ba. So that's one of the ideas. Sai muka fara, na fara online classes, wanda daga ciki alhamdulillah farawan mu muka samu mutane suka yi enrolling a ciki, muka samu kuɗi kamar lokacin dala 600 zuwa 700, wanda da su muka fara aikin da muka fara yi na farko. Wanda ni babban buri na har yau har gobe a ce kowa kowa yana abin da yake kuma yana iya yin Ƙur'ani. Kowa.
Ka a samu dai wanda bai iya karanta Ƙur'ani ba.
Kar a samu a ce wai a ce yau a ce akwai wanda in aka zo ana karatun Ƙur'ani za su ji shi kamar baƙon abu. Abin da na fi yarda da shi shine ko me kake yi, ko me mutum yake yi, yana iya yin abin da yake yi, yana iya.
Kuma yana hidimta wa Ƙur'ani.
Ni na tashi cikin mawaƙa sosai. Ina faɗa na tashi cikin mawaƙa at a time ina cikin su sosai, saboda duk wannan mawaƙan na Kaduna abokaina ne. Yanzu zan iya ɗaga waya in kira ma mutum kai tsaye ya ɗauka kuma mu magana da shi. Amma abu ɗaya har yau har gobe nake faɗa musu, wanda akwai ɗaya daga cikin Abdulrahman Usman Fatagi wanda ake cewa Tiswak, mun fi kusanci da shi, wanda a tsakanin tarayya ta da shi mun yi harkar Ƙur'ani sosai, duk da ana ganin shi cewa mawaƙi ne, amma mun yi harkar Ƙur'ani da shi sosai a tsakanin tarayya ta da shi, wanda na daɗe na nuna mishi cewa za ka iya abin da kake yi, ni ba zan hana ka ba, saboda duk abu ka sani kafin na faɗa maka cewa menene ka sani ma kake yi. So amma ni abin da nake so kai a matsayinka na bawan Allah ya zama cewa in ka je gaban Allah ranar alkiyama akwai abin da zaka je mishi da shi na guzuri, saboda Allah subhanahu wataala ya ce afa hasibtum annama khalaqnakum abathan wa annakum ilayna la turja'un. Shin kuna tunanin cewa mun halicce ku ne dan ku zo ku yi wasa kawai, ku zo duniya kawai ku zo, wa annakum ilayna turja'un, ba za ku kuma ku koma gare mu ku kasa, kuna tunani kuma gare mu ba za ku koma ba. Kaga mutum yana iya zuwa ranar alkiyama Allah ya tambaye shi me kai da lokacin ka gaba ɗaya. Wani yana da daga primary school har PhD ba zai iya karanta ma izu ɗaya na Qur'ani ba. To ni babban buri na har yau har gobe, manya ma wanda suka girma suka shekara 30, 40, 50, har yau ina ƙara ƙarfafa gwiwa cewa za su iya karatun Qur'ani, za su iya koyan Qur'ani. Wanda yana daga cikin program ɗinmu da muke yanzu, manya wanda suka manyanta muke sa su a project, muke sa su a program ɗin karatun Alƙur'ani. Saboda mu abin da muke so, kamar yadda waya ta sa kowa yana iya kallon komai, haka muke so waya ta sa kowa ya iya koyan Qur'ani. Ta wayan nan da mutum yake kalla, karɓan wayan shi, ya duba waya, ya haddace waƙa, ya kalla fim, ya menene, to ta wannan wayan muke so ma kowa ya samu ya karanci, ko ba yawa, ko da izu 2 ce, ko da izu 3 ne. Dama Allah bai haɗa mu, Qur'ani kyauta ne, Qur'ani kyauta ne, Allah na ba wanda ya bani, yana ba wanda ya ga dama. Wallahi duk yadda ka nace ka koyi Qur'ani, in Allah bai ga dama ba, wallahi ba za ka haddace shi ba. Duk wanda ya ji karatu ya san haka. Za ka zo makaranta ka ga wanda ya bunance ya fi ka naci,
Amma wallahi ƙanƙanin lokaci zaka zo ka same shi ka bar shi. To shi Qur'ani abu ne yake buƙata ko kaɗan ne ka iya kuma ka riƙe shi da kyau. Ka iya sai ka ɗan riƙe shi, ko izu ɗaya ce da kai ka iya ta a rana, ka zo karanta shafi ɗaya, shafi biyu, Allah ya sa musu albarka. Gobe ka biyu. Amma abin da ba a so ka zo Ƙur'anin nan, ina faɗa mutane, ranar alƙiyama zai zo fa kamar yadda komai ƙafa, hannu, baki zai kowa hisabi, haka Ƙur'ani zai ma hisabi ba. To manzo Allah sallallahu ya faɗa hadisi: "Iqra'ul Qur'ana fa innahu ya'ti yawmal qiyamati shafi'an li ashabihi." Zai zo ya kasance ceto ga masu karanta shi. To kai da baka karanta shi, zai zo kai ma zai ma shaida, ba zai maka ba. Zai ce: "Me kai mun? Ka wulaƙanta ni, ka aje ni, ka ina da ka aje ni a ɗaki na yi ƙura, ko duba ni baka yi." To kamar yadda hannunka zai zo ya maka shaida ka yi amfani da ni ka yi kaza, haka Qur'ani zai maka shaida ka iya ni ka manta ni, ko kuma a kana da daman ka yi ni ba ka yi ni ba. Akwai Mutane da yawa da ba su san consequences ba, ko a ce ba su ma san cewa abin haka yake ba, yana da girma haka.
A ƙarshe.
Wallahi ba daga zuciyarsu ba, daga sai ka zauna ka tattauna da mutane zaka ba su sani ba ne. Kai kanka da ka sani ba yin kanka ba ne, Allah ne ya taimake ka ka biyo ta hanyar da zaka sani. To shi yasa dole zaka fito kai ma ka Ka taimaka mutane su fahimci cewa suna buƙatar su sani cewa fa Qur'ani karan kanshi ranar alkiyama fa zai yi mutane shaida.
Taimaka.
To kai wace shaida kake tunanin zai maka?
من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا وقعت الواقعة، ليس لوقعتها كاذبة، خافضة رافعة. إذا رجت الأرض رجا.
A ƙarshe, wane kira kake da shi ga ma'abota neman ilimi na Alƙur'ani da ma wanda ba na Alƙur'ani ba?
Farko mu mun fi kira ga iyaye a zamanin da muke ciki yanzu. Duk abubuwan da muke, mun fi kira ga iyaye, saboda iyaye su ne za su sa wa yaran su cusa musu so na Ƙur'ani kamar yadda suke cusa musu son zuwa karatu na boko. Dan ba wai sai ka cire wa ɗanka karatun boko zai so Ƙur'ani ba, kuma ba sai ka cire mai son Ƙur'ani zai so boko ba. Kowanne za ka nuna masa amfaninsa ne. So iyaye muka fi kira su sa wa 'ya'yansu son Ƙur'ani kamar da suka samu son Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Yanzu yaro ɗan shekara 5 da ka ce Annabi Muhammadu, zai ce maka sallallahu alaihi wasallam. Amma in ka ce Ƙur'ani, zaka ji yaro wani bai so. Me yasa? Saboda hanyoyin da ake bi ana sa wa yaran son Ƙur'ani ba za su so Ƙur'ani ba. We are in the 21st century. Yaran da ake haifa yanzu ba irin na da ba ne. Yaro yanzu in ya je makarantar Ƙur'ani, kamar inda in ya je boko ya zo yi wani abu, zaka ɗauki kyauta ka bashi, haka zaka masa. Ka ringa kyautata masa, ka ringa nuna masa cewa in yayi zaka mai kaza. Ɗaya kenan. Abu na biyu, malaman makaranta da suke mugun masifan dukan yara, suke cire musu son abu. Shi mutum in yana abu ana bin shi ne da lutuf da tausasawa har ya gane menene yake so. Mu an dake mu a baya da muke karatu, amma ba wannan yake nufin cewa yanzu sai mun daki wayanda za mu koyawa ba. Saboda abin da yasa nake faɗin haka, yanzu in ka je makarantun boko da suka ci gaba ba sa duka. Amma these schools are one of the best schools. Zaka duba cewa in suka yi yaro ya fita irin Montessori schools da ba za ka samu cewa yaro ya fita da very good results. Zaka ga yaro yana turanci mai kyau, everything. To haka makarantun Qur'ani, san abu zaka sa wa mutum, ka sa kai malami ɗalibi ya so ka, alaƙar ka da shi ta zama tana da kyau. In ya zama yaro yana son ka, zai so duk abin da kake mishi. Ina faɗa wa ƴan da muka karatu tare da su, duk makarantun da naje daga ana sa bulala dukan yara, ba na ƙi a daki yaro sama sama. Amma shin yaron da kake duka yana son ka kuma yana son abin da kake koya mishi? Akwai malamin da ya shiga aji zai karatu, zaka ji wani ya shigo, shi na ya shigo, da kana karatun koyi wani ba za a koya ba. So wannan na ga cin abin da za ga yaro ya shekara 10 yana zuwa islamiyya ba result. Farko, su iyayen ba su cika bi ba, ba sa support. Na biyu, malaman ba su da hanya na wannan na koyarwa. Sai kuma na uku, environment ɗinmu, environment inda muke living, rayuwar da muke living yanzu, ba a cika ba wa Ƙur'ani muhimmanci ba irin wannan. Saboda wai yanzu dan ka iya Ƙur'ani a unguwa kana koyarwa, wallahi kaman almajiri ake kallon ka. In ba wani digiri ce da kai ba, In ba digiri ce da kai mai kyau ta boko ba, to digirin ma yanzu ina take? Amma dai yanzu mai digiri da ya fi mai Qur'ani matsayi a unguwa. To wannan abin yana daga cikin dalilan da yasa Qur'ani yanzu yayi wannan. Kuma su ne shawarwarin da nake ba wa mutane da inda muka je, a ba wa Qur'ani muhimmanci, iyaye da nasu contribution din, malamai da nasu contribution din, nasu ma yafi ƙarfi. Sai kuma environment, wuraren da muke zama, ya zama cewa kowa yana so ya ga cewa ko ba ɗansa ba, in ka ga ɗan wani yana yi. Shine matsalar da muke samu yanzu. Allah zai iya zuwa bai ba ɗanka baiwa ba, sai ba ɗan wani baiwa, sai ya faɗi ya mutu. Me kun ka tallafa wa yaron, tunda naka bai ba, kai ma sai ka kale shi ya lalace.
Yaya kake bi wajen koyarwa a kafa sada zumunta ta TikTok?
Hanyoyi uku muke bi. Na farko, abin da aka fi amfani da shi yanzu shine Zoom da Google Meet muke amfani da shi, sai Telegram. Yadda muke yi shine, in akwai wanda muka yi, muke yi free, wanda muke marayu, wanda bai cika yawa ba saboda yanayin schedules ina, I'm very tight, amma ina da wanda suke tallafa mu, kamar su ɗaliban nawa sukan tallafa mun gurin yin koyarwa. Yadda muke yi shine, ana tara yaran ne a gaba ɗaya, za su haɗu a Zoom, za ka ringa ganin su a system haka ko a waya kana kallon su haka, za su buɗe kameran su. To za a fara biya musu saboda levels ɗinsu su ma yaran naka kala uku ne. Za ka samu wani bai taɓa karatu ba, wayansu revert ne ma. To wanda ba su taɓa karatun ba, za ka ga an fara koya musu daga baƙi ne, ba Ƙur'ani ake fara karanta musu ba, sai sun iya baƙi, sannan sai a zo a fara karanta musu Ƙur'ani daga Suratul Nas. Kullum ana ba su aya biyu, a tsawon sati ana yi ne su uku. Su kuma wanda suka sun manyanta, wanda suke individual classes, wanda suke biyan kuɗi ana koyar da su, wanda su suna iya ƙayyade kwanakin da suke so su ringa karatu kullum. In kullum kake so ka ringa karatu, za ka ƙayyade cewa ake kullum kake so ka ringa karatu, za a ringa ƙara, za a gwada ka farko a ga cewa ya ƙwarin ɗaukan ka yake. In kana iya ɗaukan aya 2, za a biya maka aya biyun su 50, shikenan. Aka biya masu 50, sai ka biya shi malamin kurakuran, saboda duk ka biya mutum karatu za ka samu akwai kurakurai kuma na baki in ya iya. To sai a zo kuma a sauraro nan kurakuran, wanda kowane class yana taking kowane mutum ɗaya ana bashi duration ɗin awa minti 45 kowane mutum ɗaya. To a yadda muke yin classes ɗin kenan, wanda su ake biya. Wanda ba a biya kuma muna iya kaiwa awa 1, awa 2, saboda suna da yawa, amma yana zama kamar general class ne. To a wancan class ɗin da muke yi na wannan shine a ciki akwai fasulu, akwai manya wanda suke yin ƙira'o'i haka, ruwayoyin Qur'ani daban-daban, akwai wanda suke yin Qur'ani, akwai wanda suke yin tajwidi kawai, akwai wanda suke yin tajwidi da Qur'ani, akwai wanda suke yin Larabci, akwai wanda suke yin Turanci. Saboda muna da wanda suke daga France haka, wanda suna so su ji Turanci, suna jin Larabci, sai mu amfani da Larabci mu koya musu Turanci. Muna da wanda su to haka muke yi.